Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da kasancewa da ku a sabuwar bidiyo kamar haka. Yau insha Allah bidiyo mu zai nuna muku yadda za ka kasance a offline ko da kana online. Ko da kana online, mutum ba zai gane kan cewa kana online ba, zai kalle ka offline ne. Sai dai in kai ne ka mai magana ko wani abu makamancin haka, ta yadda mutum ba zai dame ka sosai ba. Hanya ne mai sauki da zan nuna mana a wannan bidiyon. Abu na farko da zaka yi, zaka zo wajen ɗigo uku na saman nan ne, gashi na a daidai wajen a angle na bangaren dama kenan, sai mu zo mu danna akai. Muna danna akan 3 dot, zai kawo mana options kamar haka, sai mu zo mu danna akan settings, gashi na a layi na karshe. Bayan mun zo mu danna akan settings, zai kawo mana waje kamar haka, sai mu zo wajen privacy kenan, layi na uku ko na hudu, gashi na daidai na wajen, sai mu zo mu danna. Bayan muna danna akan privacy, zai kawo mana waje kamar haka. To sai mu zo wajen who can see my personal information, gashi nan last seen and online, number one kenan, sai mu zo mu danna kai. Muna danna kai, zai kawo mana waje gashi nan kamar haka. To wa kake so ya kalli last seen naka? In kowaye ne, zaka zo ka danna akan nan. In kuma wanda suke da contact naka ne, zaka zo ka danna akan nan. In wanda suke da contact naka wani, amma akwai wanda kake so ka cire, za sai ka zo ka danna akan my contact except. To amma ni da yake bana son kowa kalli last seen na, zan zo danna akan nobody. To daga ka danna akan nobody, ga sha can kasa za ka kalli who can see when I'm online. To shi ma in ka zo, sai ka zo ka danna akan everyone. Daga ka danna kan everyone, kowa zai kalli lokacin da kana online. Amma daga ka zo ka danna akan same as last seen, to shikenan, kai ma yanda ka sita nan wajen nobody, to haka anan ma zai kasance nobody, babu wanda zai kalli last seen naka. To amma in ka zo nan, a misali ka zo ka danna akan everyone, ka zo ka danna same as last seen, to shi ma zai zama kowa zai kalli last seen naka ne. Amma in ka zo ka danna akan nobody a daidai nan wajen kamar yadda kuke kallo, sai ka zo nan wajen ka zo ka danna akan same as last seen, to babu wanda zai kalli last seen naka. To wannan kaga process ne mai sauki wanda zaka yi amfani ka boye last seen naka ba tare da wani matsala ba. Amma wannan ina amfani da business WhatsApp ne. Ga masu amfani da sauran WhatsApp, zai iya kasancewa ba yanayin haka kalli settings sun ba. To amma ba yanayin haka kalli settings sun WhatsApp ba, bayan ka zo ka danna last seen naka akan nobody anan, sai kai baya. In kai bai nuna ma kenan wajen who can see when I'm online nan ba, to kar ka damu, za ka zo ka danna akan nobody na last seen naka ne, sai ka yi back. Bayan ka yi back, sai ka zo wajen read receipt, sai ka zo sai ka yi turning off nashi kamar yadda kuke kallo na yanzu a kunne ne, sai ka zo kashe shi. Yanzu da kuke kallo na tana kai domin kashe, amma da yake bani da internet connection, kun ga yaki. To inda kana da internet connection, ko in ka kashe, to shi ma babu wanda zai kalli last seen naka. Amma ka sani, in ka kashe wannan, ba za ka kalli status viewers naka ba. Ko da ka kalli status ɗin wani, shi ma ba zai kalli kan cewa ka kalli status nashi ba. Wato ba wai iya last seen naka bane mutum ba zai kalla ba, har status ma in ka kalli status ɗin mutum, kan cewa mutum ba zai gane ka kalli status nashi ba, kawai normal ne. Kuma kai ma ba za ka kalli su waye da su waye suka kalli wannan status naka ba. Shine dai a takaice. Kar ka zo ka danna kuma ka zo ka kalli ba ka kallon waye suka kalli status naka, ka ga ko WhatsApp naka ya samu matsala, sai ka zo ka yi turning on nashi, sai ka zo ka kunna shi. Lokacin da kai ne za ka yi amfani da shi kuma, sai ka zo ka kashe. Hanya ne mai sauki wanda kowane WhatsApp kake amfani da shi, in dai a na saman nan ba ka samu ba, to in ka zo wajen nan wajen, a misali ka zo ka kashe read receipt naka, insha Allahu WhatsApp naka za ka kasance a offline ko da kana online ba tare da wani matsala ba. Mun kasance da ku a bidiyon mu na gaba. In ne farkon ziyartar ka wannan channel, ka daure ka danna mana alamar subscribe, ka mana liking da share. Mun gode.